الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على صفوة خلق الله على الإطلاق، سيد الأولين والآخرين، مولانا محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين البركة، وعلى أصحابه الأئمة المجاهدين البررة. وبعد، أحباب المصطفى النبي الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna daɗa miƙa godiyanmu ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala bisa abin da muna ji ga wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jiyar da shi haka, to ya kula da abin nan, yana nuna Allah Ubangiji ya ba shi addinu kulluhu, yani alhubbu huwa addinu kulluhu. So shine addini kacokan ɗin addini. Wa man la hubba lahu fala dina lah. Kama a ce ma wanda ba shi da so, ba wai kama a ce ba shi da addini. A'a, to Allah bai so shi ba kenan, bai so Allah ba. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Alhubbu huwa ad-dinu kulluhu. Ka gani ko? Allah ya so su, sun so Allah. Wanda ya so Allah, Allah ya so shi. To komai a nan yake. Ka gane ko? Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbu duk da in ka bi. To saboda haka a duk sanda ka ji Allah yana maka izdiyadi a ruhinka, kana jin na son sai na Rasulullahi, kana jin na son muhabban manzo Allah sallama, ko da wasa ko da wargi ko ayane, kana jin baka da kamar sai na sallama, to wallahi ka gode mu Allah, ka gode mu wa Allah, ka gode mu Allah. Mu a Kano mun ga haka, mun ga yan daba, maulidin yan daba su haɗa ai maulidi ka abu kuma da kai da Allah dai kuma ya shirya. Wani aka zo akwai wani ɗan mai ɗan dama dama a cikin su, afuwa ko ban faɗi da ya faɗa ga wani mai ɗan dama dama. Man nefa ake ce mishi ko a lokacin man nefa nake jin sunan shi in ban manta, man nefa sunan shi, ɗan daba ne na zo ka gani ran mauludin su, ka gane ko? Aka ce to shine zai ɗan yi jawabi, amma ka sani duk goshe goshe ne da Allah da ya shirye. Ya zo kamar ya ɗan natsa a ranar bai busa ba, ya hau ya ƙwanƙwasa sifika ce to ni a ba wani dogon bayani zan yi ba, amma dai kai billahi lazi la ilaha kai ka sani sai na sallama ya keta to sai ya ko ka gane ko ya shiga wannan abin nan uwa uba ko dinga kawai kamar ya haɗa wajen su ba aka je aka sako man ne fa yana ka san kamar zai zara ta to duk ire-iren su kuma daga ƙarshe sai kaga Allah ya shirye sun koma mata mutanen kirki. Mu mun ga haka wallahi tallahi a Kano. Kullun nukan ba da misali a nan Zaria da wani mutum yana son manzon Allah amma ga yanda yake. Malam sarki ya san shi. Ba haka malam mashayin giya ne na zo ka gani, amma ya daga ƙarshen bawan Allah nan saboda dala'ilin nan, saboda shi a kowane hali yana son sai na sallam, kuma ko da giyan bakinsa wallahi zai maka, zai gwada maka sai na Rasulullahi, kuma zaka ga damuwarsa da abin. To wallahi bai mutu sai da Allah ya raba shi da abin, mata sa'idan kaji wallahi. To alhubbu huwa dinu kullu. Saboda haka Annabi sallama shine addininka. To kullun kanan ka laliban addininka. To kai kullun kana laliban addininka, a duk sanda ka zauna za ka yi maulidi, ko ka zauna za ka yi dala'ilu, ko ka zauna za ka yi salatul fati, ko ka zauna za ka yi jauhara, ko za ka wani abu da ya shafi Annabi sallama, to ka fa sani kana laliban imaninka ne. Ka ji yaya dai imani na na nan, to kaga sai ka ce alhamdulillah. Sannan mafi kyan abin da za ka laliba annabinka, wanda ya yi annabin ya fi kowa son annabi, ya ba annabin komai. Huwal abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu. Annabi sallama shine abdu din, Allah ne sayyidu din. Amma ka ji ikon Allah, duk abin da abdu ɗin nan baya so shine sayyidun baya so. Duk abin da abdu ɗin nan ke so shine Allah yake so. Majazubai akwai magana ku ana, amma yau ba za amma na Aisha Allah ya kaida gare ta, tace ni na ga wallahi Allah nan bakin kuɗi da Allah. Wallahi in ka duba ko bakin kuɗi da Allah nan, wato kuma abin da ma kake so ne kawai yake maka.
A wajen rabon kwanan nan da Allah ya magana, ta ce wallahi na ga kawai mara'a rabbuka illa ayyu ko yana bin hawaka kawai. Allah me kake so kawai Allah yake bi. Ka gane ko? Yu saru fi hawaka, kawai abinda kake so kawai Allah yake bi. Ka gane ko? Annabi annabi ne malam. Ma ra'a rabbuka illa yusaru fi hawaka, abinda ka ce ne kawai sai Allah ya ce to, abinda ka sa sai Allah ya ce a'a, kawai haka ne abin. To amma ba wanda yake haka gun Allah in ba sai na sallama. To ya ku al'ummar musulmi, a yau muna cikin wani irin yanayi mai ban tsoro. Saboda haka ba tare da mun tsawaita ba, ya ku masu alfarma, muna son mu gane cewa irin yanda Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna ma dukkan mumini nagari, muhsini nagari, musulmi nagari, ya sha ya taka tsantsan akan annabinsa. Shi kanshi Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi yayi annabi, shi ne ya jibinta masa komai, shi ne ya bashi komai. Amma Allah bai wani halitta ba face yana nuna mata annabinsa, shiri na annabina, yaƙi da ni annabina, karkata kaf. Saboda haka har ka ga manya-manyan kummalu anbiya'i war rusuli na to Allah, ka duba yadda Allah yake gwada musu annabi. To shine kullun ni in ainihin ka je, to sai ka dawo ƙasa ya zuwa kanka. In dai har annabawa, in dai har mala'iku, in dai har aljanna, in dai har kursiyu, in dai har lauhu, Allah yana yi mata wone akan ta kiyaye alfarman annabinsa. In dai har ba burakan nan, kun manta ne a Lailatul Isra'i ba isa abat ba, tana wani tutsu haka, Jibril ya ce mata, ke abi Muhammadin tafa'ali haza, Muhammadu ne zai hau kike wani haka? To ai kaga iko aini Allah, ibtallat arqan, kawai sai ta sunkuyar da kanta, domin ai ba tiyo ba Allah ya mata taɗin annabi, amma dai bata ɗauka shi bane. Ai ta san shi, Allah ya mata ita kanta buraka an mata bayanin manzon Allah ɗin, kuma an sharrafa ta da cewa ke ce dabban da annabi na zai hayo ki ya zuwa hadrati qudsi. A saman tana tinkaho, tana takama da wannan, amma saboda hukuncin Allah aka kawo ta ga manzon Allah, kuma bata gane shi bane. To sai sanda aka kira Muhammad din ne ya fada a kunninta. Ma na fiyar me ke damuwa injin naka? Mu ji gaba bar ko mu tsaya? Eh, ina fata muna ganewa. To har sai sanda a mala'ika Abi Muhammadin da ta ji haka, ai kaga kawai abin nan sai zufa, sai zufa, sai zufa, da kuma abin da ya biyo baya, ya biyo baya. To ba tare da mun tsawaitawa ba, yau abin da za mu duba shine inna Allah ta'ala ahadal misaqa ala jami'il anbiya'i ala tasdiqi wal i'tirafi bi sabqi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihim sallallahu alaihi wa ajma'ina. Allah subhanahu ta'ala ya tada dukkan annabawansa. Abin da ya faru a nan, sai Allah ya subhanahu wa ta'ala, maimakon a ce an taro mursalai 313 ɗin nan, an ɗauko annabawa su 124,000. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauko gagga gagga ulul azami kenan, aka ce su ne masu littafi da shari'a, sun fifita akan dukkan sauran mursalai, sun fifita akan dukkan sauran annabawa, saboda su ne annabawa masu littafi da shari'a, kuma sannan su ne suke ɗauke da al'ummatan da za a jingina addini zuwa gare su, Yahudu ko Nasara, kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa gare su ake jingin da addini. Ka bi Qur'ani duk gabaki ɗaya ka gani, za ka ga dai manya-manyan abubuwan da Allah ke dangantawa su ne Yahudu ko Nasara. Kaga annabin su Musa na ciki, annabin su Isa na ciki. Sannan sai aka ɗauko kuma gaba Adamu Sani, shine Nuhu, wanda lokacin da duk Allah ya shekara 1000 yana halitta, ya karar da kowa da komai sai mutum uku kawai. Waje alna Zuriyatahu humul baqun. Kazalika aw baqin, ku bani ayan mana kai. Waja'alna zuriyatahu humul baqina, muka sanya zuriyan Annabi Nuhu su kadai suka rage, Hamun, Samun, Yafis. To sai aka ɗauko shi, shi ko Annabi Adam, hukunci na Allah, wala qad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Ko kun gane ko? Saboda wani hikima ta bisalil hikimati na to Allah a alƙawarin ba ɗauko Adamu ba, amma shi Adamu ai an masa ai. Dan gawa aka sujudantar da mala'iku ga hasken goshinsa. Wane ne hasken nan? Nuru Muhammadin ne. Wato ku ije wannan karmu kuma wannan ɓangare ba baya Allah yi da Annabi Adamu ba, ai an masa abu a to aljanna kan manzon Allah ne. Kun gane ko? To saboda haka sai aka ɗauko masu addini, masu littafi da shari'a. Ina fata mun gane. Allah subhanahu wataala ya karantar da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine gazancen nan, inna Allah ta'ala ahadal misaqa, Allah ya riki alƙawari akan dukkan annabawa. Ka gane ko? Ala tasdiqi wal itirafi. Wato mai rubuta ce al'anbiya saboda kullu rasulun nabiyyun wa laysa kullu nabiyyin rasulun. Cewa al'anbiya ya shigar da al-mursalin ɗin al-miskin kazalika ta akan su gasgata. Sun fa gasgatan ko bu gane ne ba? Sun fa gasgatan. Yanzu akwai annabin da aka kawo sa ba tare da ya gasgatan ba? Dan Allah waye a nan? A ku ɗauke yaran nan, ku ɗauke mana yaran nan. In bai Allah na tuba magana ma in bai ba bai taso ba. A ce ai in bai gaskata ma ba za a zaɓe sa ba, ai wannan ma bai taso ba. Sun fi gasgatan. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku imani ku imani. To an ce sun imani kuma aka ce ai sun imani, ai dumu ala imanikum. Kuma sannan irin manya-manyan a cikin mursalai da annabawan ma masu littafi da shari'a, don Allah ya nuna girman al'amarin, aka damƙo masu littafi da shari'a. To da su Allah yake magana, ku sake gasgatawa da manzon Allah inji. Kai da Allah ya kafa fahimta a gona. Ku sake gasgatawa da kun gasgata da annabi, annabin Allah ne inji Allah. Ba na kama kuni dan Allah na da kuni ba ne, astaghfirullah. Kun gane ko? Ɗabi'an Bahaushe da in zai ce ji sai kama kuni. Ku sake gasgatawa inji niyaba akan dukkan sauran annabawa wannan 120,000 da 20,000 da 4,000, niyaba akan dukkan sauran mursalan, ku sake gasgatawa inji. Sannan kuma ku yi itirafi da ya fi ku. Kowannen ku nan ya gaya mun Annabi sallama ya fi sa, kuma kowannen ku a nan ya gaya mun al'ummarsa sun fi al'ummarsa. Ka duba ka hayyala, sun fi yadda ya fi su, sun kuma yadda al'umman su ɗin sun fi su. Haka suka gani a lauhin isbata a rubuce, lauhin ai mahfuzi a rubuce, umul kitabi a rubuce. Amma ya aka sake dawo da su? Allah ya ce in sake ji. Tun fa a zarra, tun fa a zarra, kafin ai takawinin jikinsu, ga Adamun, ga Nuhun, ga Musan, ga Isan, ga Ibrahimun, ga kafin wannan takawinin ake wannan abu. Me kake fahimta na darajan wannan? To kai kaga ya kake tunanin za a kwashe ai da Allah a yau, a lalataccen lokaci irin wannan, wani kawai fanɗararre ya manu salama shi ke fitsara? Me kake tunani? Eh, mun gane? Wal itirafi bi sabqi rasul sallama alaihim, shine ga magana Allah nan, wa id ahzna min nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama, Isa ibn Maryama, wa akhadna minhum misaqan galiza. Ka ambata sanda muka riƙe alƙawari mu annabawa, misaqahum, alƙawarin su, za su gazgata ka, za su yi itirafi da sabqiyyarka a kansu, sannan kuma za su isar ma al'ummar su, kuma sannan za su isar da shine tabligi risala. Yana kasa an aiko su da sai na Rasulullahi ala tabligi, an tara su ne akan at-tasdiqu wal itirafu wat tabligu, shine alƙawarin. Kun gazgata da manzan Allah? Eh, mun gazgata Allah.
Kun yadda ya fi ku, mun yadda ya fi mu Allah, to ku isar ma al'umma ku wannan. Shine ahaz ɗin. In ka duba da yawa malaman tafsiri, abin da suka magana kenan. At-tabligh wa tasdiq wal itirafu bi sabqihi alaihim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka gane ko? Saboda haka wa minka, saboda girmamawa da darajawa, shi ne aka riƙe alƙawarin a gazgata da shi. Ko ku gane ba? Shi ne aka riƙe alƙawari ɗin a yadda ya fi kowa. Shi ne aka riƙe alƙawarin akan cewa isar ma al'umma lallai ga yanda yake. To amma saboda ka ajiyar da mu daɗi, ajiyar da Annabi sallama daɗi, ajiyar da waɗannan annabawa daɗi, sai Allah ce wa minka, alƙawari da ku ya Rasulullah. Ahazna, ka gane ko? Minan nabina misaqan wa minka, da ku ya Rasulullah. Ina sunan nasa yake? Wa min Nuhin, da Nuhu, wa Ibrahim, da Ibrahim, wa Musa, da Musa, wa Isa bin, da Isa ɗan Maryama. To shi ina nasa sunan? Ka duba alkunya, ka duba tafhimi, ka duba ai mahabba, ka duba imta, da ku ya Rasulullah. To da ka duba Allah na tuba miskin ni, wallahi mu majuzubai ba mu da hankali. Ba zan ce ladabin Allah ba, Allah na do miskin na tuba ko ba ka ba, ma'ana ka duba da girmamawan al'adabu fil hidabil habib, yanda Allah ke koyar da mu ladabi wajen zance da wannan babban masoyi. Wa minka ya Rasulullah, da ku. Ka gane ko? To bari ka ji wata ƙarina. Wa hazna minkum misaqan galiza, mun riƙe alƙawari mai girma a kanku. Ai shi ma misali, zo ɗauki ayan zahirinta, mun riƙe alƙawari da kai zaka gazgata kanka, shugaba girman daraja. Shi ma fa to zaka, to alƙawarin kai ma kanka zaka, to ya ma zaka gani, ya Allah na tuba. Shin ba da shi aka riƙe alƙawarin ba? To ai misali aza minkum, mun riƙe alƙawari a kanku, tunda yana ciki kawai a nan sai aka ce minhum. Ka gane ƙarinan da ke wajen nan, ina malaman larabci, ɗaliban ai larabci. Shin ba da shi aka riƙe alƙawarin ba? Ka riƙe, misali kana magana da mutum biyar, da kai da kai, ai da kai. To ko? To ga wani aiki na baku. To kun san na dai riƙe, kun karɓi wannan alƙawari? To ku sani na riƙe alƙawari akan ku mai ƙarfi akan in za ku wannan aiki. Kaga za ka ba da lamiri ko, ko, ko. Ka gane ko? Wa minka, wa min Nuhin, wa Ibrahima, wa Musa, wa Isa bin Maryama, mun riƙe alƙawari akan ku. Amma sai aka ce minhum. Mun riƙe alƙawari a kansu. Shi ma ka duba ka gani. Ya ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gode ma Allah da wannan annabi namu. Misaƙan wannan kuwa alƙawari da muka riƙa akan a gazgata ka, a yarda da sab'iyyarka da al'ummarka, kuma a isa ma al'ummatai da wannan. Wallahi mun riƙe alƙawari mai ƙarfi akan su, misaƙan galiza. To kai kana tunanin in an riƙe alƙawari akan annabawa sosan annabi haka, ni da kai ba a riƙa ba? Ai an riƙan mu al'ummar su, kuma annabawa sun isar gare su. Mu ma annabi ai ya isar gare mu, mu gazgata shi, mu girmama shi, mu san ai martabobinsa. Kuma Qur'ani, ko da kai Qur'ani ne hannun mu ai. Ya kamata mu dawo da hankalinmu jikinmu yanda ya kamata mu dawo da hankalinmu jikinmu. Wallahi tallahi, alhubbu huwa dinu kulluhu. Wa man la hubba lahu fala dina lahu. Addinu huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fala dina illa Muhammadun. Shugaba ne kawai addini. Kuma addinu fil hubbi, wal hubbi fid dini, wallahi, wal hubbu fid dini. Shine gaskiya. Ya'ani, wazkur ayyuhan nabi. Kai wannan babban manzo, ka tunatar, Hina ahadna min nabiyina al-ahada al-mu'akkada, yaƙin da muka riki alƙawari mai ƙarfi bi tabligi risala, za a isar da wannan sako da na aiko annabawa da shi. Wa ahadna al-misaqa minka, muka riki alƙawari da ku da Nuhu da Ibrahimu da Musa da Isa ɗan Maryama, wa hum ulul azmi min ar-rusuli. Kaga an ɗauko manya-manya daga cikin ulul azmi ko masu littafi da shari'a, kuma mafi girman addini zuwa gare su ake jinginawa. Don Allah kun gane, wa hazal ahad, ka gane ko, wannan alƙawari minhu da aka riƙa shine idan kai tafsiru bil ma'suri, sai ka koma ga ayan can, wa iz ahazallahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabi. Idan ka ce wai menene alƙawarin, to ga ayan nan Allah ya fito da free falo din alƙawarin. Ko kun gane ko? Wa iz ahazallahu, ga alƙawarin nan galizan din, menene misaqan galiza? To ga yana, wa iz ahazallahu, ka tuna sanda Allah Ubangiji ya riƙi misaqan nabiyina, alƙawarin annabawa, lama ataitukum, bisa abin da nan na baku, min kitabin, na littafi, wa hikmatin, da ilimin littafin. Thumma ja'akum rasulun, sai wani babban manzo na zo muku, Muhammad sallallahu alaihi wasallama, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gaskatawa da abin da ke tare da tuku. To shi shin bari ka ji fuskan alƙawarin, la tu'minunna bihi, za ku imani da shi. Sun fai imanin. Walatan surunnahu, za ku taimake shi. Ko ba gane ba? Ƙala Allah subhanahu wa ta'ala ce a aqarartum, ku faɗi inji, ku faɗa inji, kun tabbatar. Wa ahatum ala zalikum isri, kun ɗauki wannan alƙawari. Qalu aqrarna, suka ce mun tabbatar. Ka gane? Qala fashhadu, to ku shaida akan kawunanku, wa ana ma'akum min shahidi wa kafa billahi shahida. Ni ma ina tare ku cikin masu shaida, Allah kuma ya isa mai shaida. To wai na ce wai ni da kai wani alƙawarin aka riƙa mana? Kana jin ba a riƙa mana ba? Wallahi a riƙa. Ka rinka laluba annabinka a zuciyarka, kana laluba imaninka, kana laluba hubbuka fihi sallallahu alaihi wasallam. Inda wani ƙaiƙayi, maza maza dawo, maza maza dawo, gyara shi, kakkaɓe. Wal isru huwa an ayyurun, za su bayyana anna Muhammad sallallahu alaihi wasallama rasulullahi, annabin Allah ne, wa Allah nabiyya ba'dahu, kuma za su yadda in ya zo to an ba wani kuma fa annabi an kulle. Ko kun gane? Dan Allah wai ballugu zalika, kuma su isar da wannan ga al'ummar su. Wa qudima dhikruhu sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya fara cewa wa minka, gashi kuma shine ƙarshen ba'as, su ne a farko, shine ƙarshen ba'as. Amma kuma in dai ga annabi, to kuma a gun Allah ba kowa, annabin ne kawai kowa. Saboda haka shi za a fara kawowa. Idza shafa'al mahbubu, in har masoyi ai ya ce to kowa ma sai bi baya. An gane ko? Yawwa, wato ka a me kuke cewa ne lacce ko almiski? Kamar misali an yi idan an yi taro, ga shugaban ƙasa, ga mataimakin shi, ga gwamnan jiha ɗin, ka gane ko, ga wasu daga cikin ministoci, ga 'yan majalisu na tarayya da na jiha ɗin, ga su ciyaman da menene DPO na abin nan. Idan mai gabatarwa ya tashi zai gabatar, wa zai fara kawowa? Tuna akwai shugaban ƙasa a gun. Ina tambaya ne, shugaban ƙasa shi zai fara kawowa, ka gane ko? To tunda an tara Nuhu, ga Ibrahimu, ga Musa, ga Isa, ka bi Ƙur'ani ka ga darajan kowanne. Ka duba ai darajar Nuhu a Ƙur'ani, ka duba darajar Ibrahim a Ƙur'ani, ka duba darajar Musa a Ƙur'ani, ka duba darajar Isa, amma to ga Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka shine shugaban su duka, shine shugaban majalisa. Saboda haka shi za a fara ambatawa sannan a kawo su. Allah ma haka yake yi. Annabi ba gun wargi ba ne, saha shugaba ba gun wargi ba ne. Ka gani? Fi ma rawahu lima qala huwa nafsuhu, dushi abin da annabi shi da kansa ya ce, abin da Abu Huraira ya rawaita, annabi sallam ya ce Kuntu awwaluhum fil halqi wa ahiruhum fil ba'si. Ni ne farkon su a halitta, ni ne kuma ƙarshen su gun aiko, in ji Annabi sallama. Shi yasa wancan ba wannan mai marin matan shi ɗin nan suna aiko ko yawa mai bai da Annabi sallama ne farkon halitta ba. Subhanallah. Kaga sa'iqus shiqawa din, amma kuma wai madihi ne. Amma dai almiskin, ai afuwa magana, mu ne alƙalai na fashin baƙi ne ban manzo Allah sallama da Hausa. Alhamdulillah ala zalika. Ka gane, har sai da na so in yi wani abu in ce za mu ba min haifu zauƙi. Akwai wani abin da mukan gane shin menene tasirin alfaz ɗin shi kanka da kake ai faɗa ɗin. Ya harju min a'ifatis sadiqa, zai yi wa ga yaban ka rubuta ga komi, amma a'ifa ka shagila. Amma zai ga yaban ka rubuta, amma kuma ai san da kake kawo ta muna gane kana da a'ifa sadiqa. Har na so mu ba wannan maki, Allah ne ai bai to kaddara ba. Har ma wani sai ka ɗauka yana ka san an rubuto mar aka yi, ba shi rubuta ba, saboda rashin shu'uri yaƙin da yake. To ka duba wannan mai dubun tsiyan in yana abinsa, za ga ba shu'uri. Allah ya cire masa ruhi na shu'uri, aɗifa sadiqa cikin abin da ya rubuta. Yana dai kawai ɗan samu abinci da waina da dinja. Amma na rantse da Allah, ban san gaibi ba, ba aɗifa sadiqa a waƙarsa, babu shu'uri. Fatahi ya masa wani ta'ariri, ya ce mai sanyi sanyin jiki, mai sanyi sanyin jiki. Ba ku gane ba, da shi yake yi wani waƙa nasa sanyi ce mai sanyi sanyin jiki. Na'am.
Sanyin jiki kafar ka janye.
Mai sanyin jiki kafar ka janye, haka ce ko da shi yake yi. Ba shu'uri, almiskin yana neman shu'uri ne ta ki zuwa. Ka kula da kyau. Amma ka duba shi ne gemun nan, ya sunansa ne? Izu izu ne ko? Yau ka duba, yauwa, ka duba su Fatahi, ka duba su Fadan Bege, ka duba su Malam Rabiu, ka duba, ka duba, ka duba shu'uri, ka duba aifa da yake nuna abin da ya rubuta sadiq min a'maqi qalbi. Amma wannan ɗin iska ne kawai a sarari wallahi. Kuma ina kalmomin ma, ina yaban ma, ya shiga musabakan mu in ya isa. Ka gane? Qala Mujahid: haza fi zuhadi Adam alayhi salatu wasalam. Imamuna Mujahid ya yadda da wannan hadisi na kuntu awwaluhum fil halqi, har ya ce to wannan a bayan Annabi Adam kenan. Shine maganar da malamai suke cewa idan aka kawo hadisi, kana da naka malamai makiya manzon Allah suka ce ba su yadda da hadisi ba dan yana tabbatar da darajar manzon Allah. To su ma mu'ariluka wanda suka ce su kuma sun yadda, suna da nasu malamai, su kuma sun ce masoya Annabi sallama sun ce hadisin ya to inganta. Je ka riƙe fatawa ai malamanka Bin Baz, Usaiminu, dan Taimiyya, duk da shi ma a fagen son Annabi sallama ba daga baya ba, duk da yana da muguwan feluwa, ba taɓa cin wanda ya ce ba shekara 100, kusan 800 da ku Annabi sallama annabi ba shi da albarka da za a ce dan shi sai gun dan Taimiyya. Amma wani Allah kama abin da rubuta Asarimul Masluli kaman yana wanke wannan abubuwan nashi. Amma da shi ne farkon wanda ya fara cewa ba za ka ce dan annabi ba. In ka ce dan darajar ai manzo Allah, kai mushriki ne, kafiri. Shine na farko dan Taimiyya, shekara 800 ba a taɓa jin haka ba sai a bakinsa. To ire-iren waɗannan mutanen su ne za su kawo in an ce annabi farko halitta, annabi hasin ce ba su yadda ba, kun yadda ko to je ka. Su Mujahid, su Ata, su ga su Baihaqi, su wane ne, su wane ne, sun yadda. Kuma wani abin da jahilcinsu akan binciken ilimin hadisi, malamin fa hadisi zai yi rubutu yana ganin ya tara ilimi ne, sai daga baya ya samu abin da fi wannan sai ya wanke. Sai ma Maliki sun yi a koma tarihi, ko kuma ya ce na dawo daga wannan maganan na janye. Sau nawa? To kila ya samu maganan da yayi ne kan ya janye. Zaka fi Fi ahadi qaulaihi, a ɗayan maganganunsa biyu, to dole za a rinjayar da wanda ya to shi mutu a kai, ko mu gane ba? To Allah Ubangiji dai ya kiyaye mu. Mun gode. Wassalamu alaikum wa ta'ala wa barakatuh. Sarki, mun gode.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ji daɗi da manzon mu.
Na'am.
Amsa maka.
Na'am. Aljudul Amim fi madhi Abdurrahim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. بأنوار أيام وأقمار ليلة عليك صلاة الله يا محمود. أيام وأقمار عليك صلاة الله يا محمود. سلام على ذي الوجه وسناه يؤم جميع العالمين أباه. تنور أقطار البلاد بنوره وما إن بقى ظلم بليل سناه. وما العبد إلا كان لله خاشعا ويمدح وهو المولى يبين ثناه. بأنوار وأقمار ليلة عليك صلاة الله محمود. على صاحب الآيات من أرض مكة صلاة وتسليم فويك أولاه. على كل خلق الله طاب بخلقه وعازم بخلق لا يزال تراه جميلا كهيلا يظهر الشمس آيات قديمة وددت القرب لو أن جوده بأنوار وأقمار ليلة عليك صلاة الله يا محمود. تصادف عبدا غافلا في أموره وربي رحيم دار من فك عونه. إذا ما أتى للعبد أبقى كسبه يبدل وزنا أو تراه وهاه. يميز أمرا قبل لم يك ظنه ينال فتيلا أو يجيء جناه. بأنواع
عليك صلاة الله.
بربي وهذا من عظيم التدارك من الله ربا لا يزال مناه. إلى الله يرجو العفو من سوء فعله ويدعو مجيبا والكرم براه. أصوم لأيام الفراق وأمسك عن الغير صونا أن يكون كراه. Na'am, na'am, na'am. Daga أصوم ليلة. Na'am, أصوم صلاة الله يا محمود. أصوم لأيام الفراق وأمسك عن الغير صونا أن يكون كراه. أقوم ليالي الوصل والدمع سازيا وأبدر من سبو التمور جناه.
وأقرأ صوف الحب واللو وأقوه بماء قيود العشق هكاه له. عليك صلاة الله يا من يمود يشكل أذهانا ويتلى بحقه أسلاها من بعد البعاد لقاه بخير عباد الله ساكن طيبات أحب بلاد الله جل أولاه على سيد الأبرار ساكن قلبنا صلاة وآل من ينير سناه بأنوار أيام وأقمار ليلاتي عليك صلاة الله يا من حق قدر الكاظم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.